To sai Allah yake gargaɗi ga wasu bayin Allah, saboda duk lokacin da aka samu rikici cikin al'umma, sasantawa a zanna lafiya shi yafi alkhairi, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da yake nuna mana cewa yufaru li kulli abdin yawmus naini wa yawmul khamis. Ana tafiya da aikin bayi yau ba Litinin ba, to yau bayan la'asar kowa za a tafi da aikinsa da yayi. Muddin bayan la'asar ya zama ba kya magana da wata, wallahi Annabi ya ce ba za a tafi da aikinki ba. Ba ni na faɗa ba. Yufaru li kulli abdin yawmus naini wa yawmul khamis la yushriku billahi shay'a. Wanda Allah ya ce illa rajulun kana bainahu wa bain akhihi sha'na fayuqal anziru hadain hatta yasdaliha, anziru hadain hatta yasdaliha, anziru hadain hatta yasdaliha thalasa marrat. Duk wanda bata magana da wani, baya magana da wani, ba ni na faɗa ba, manzon Allah ne ya faɗa. Yau ranar Litinin ana tafiya da aikin bayi bayan sallar la'asar. Annabi ya ce in baka magana da wani, ba za a tafi da aikinka ba. Yanzu ga shi an kai azumi, an kai 5 ko? To duk wanda bata magana da wata, ko abokiyan zamanki ko makwabciyarki ne, aikinki ba zai tafi ba, yana nan a dankare har sai ranar da kuka fara magana. Idan kuka mutu a haka, shikenan, aikin bai tafi ba. To a nan wajen Allah yana magana ne akan mutanen da suke yin aikin alkhairi, yana yi, yana yi, sai ya rantsa ya ce wallahi ba zai sake yi ba, ko an bata masa rai. Shine Allah yake cewa wala taj'alullaha, kada ku sanya Allah urdatan li aymanikum, Allah ya zamo katanga na rantsuwarku. An gane ko? Kada ku sanya Allah ya zamo katanga na rantsuwa akan baraka sake yin wani aikin alkhairi ba. Shine wala taj'alullaha urdatan li aymanikum an me? An tadarru, da ba za ku sake yin wani aiki na albirru ba, aikin da'a ba, wani aikin alkhairi ka ce wallahi ba za ka sake yi ba. Ƴan anguwan nan ba sa ganin abin da ake musu. Yanzu layin anguwan nan fa da kota ne, a'a da ku zazzabo ne. Na kira mai tifa ya zo an gyara, amma ko su zo su min godiya har gida. A damun don su kai an tabarru wa tattaku. Ko kana yin wani aiki don Allah kake yin aikin ba don wani ba, ka ce ba za ka sake yin shi ba. Wa tuslihu bainan nas, haka kuma kana sasanta tsakanin mutane, mata da miji ne, makwabtanka ne. Yau a kira ka ka sasanta su, gobe a kira ka ka sasanta su, sai ka ce kai wala ni fa na gaji. Su kullum faɗa ya ka ce dabbobi. A'a, kada ka gajiya, kada ka saka rantsuwa na yin aikin alkhairi. Shine wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum an tadarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas wallahu sami'un alim. Allah as-sami' ne, mai ji ne, alim kuma masani. Don haka koda gidan haya kuke, mata da miji ba sa zituwa, to kada ki yadda ki sanya wani abu na ƙara rashin jituwarsu. Duk matan da ta yi gulma, ta yi haɗi, aure ya mutu, manzon Allah ya ce in an je filin kiyama kar ki yadda ki zo ki tsaya a cikin al'ummata. Ina mata mai fita daga gidanta da je gidan makwabta don haɗa faɗa. More especially idan mata biyu ne a gida, ga wata makwabciya ta fita ta je ta gidan makwabta, ta je ta haɗa su faɗa, ya ta shiga ɗakin uwar gidan. Ai wallahi ɗazun nan Bilkisu ta zo tana ta giya min kaza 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 a kanki. In ta fita kuma sai ta yi ɗakin ɗayar. Kaga wannan ta zama me kenan? Me sunanta? Annamimiya. Mai haɗa waje.